To, sunana Alhaji Isuhu, directeur général na Auto École Hamdallah. To, mun gode. Lalle ma'aikatan mu ta Auto École Hamdallah mun buɗe ta tun 2005. Ina nuhin cewa 2005 kenan. 2005 da muka buɗa zuwa yanzu ya yi kamar shekara 20 ba ɗaya, shekara 20 ba ɗaya da muka kawo wanga wani aiki. Kuma tun lokacin muke ta shi har bisa yanzu. Amma kamin nan, lalle aiki na Auto École aikin mu ne, aiki ne wanda muka isko magabatan mu suna yi kamar yayin mu. Lokacin muka koyi aiki wurin su. Daga nan kuma sai muka ɗauki wannan abu kamar sana'a, sai muka ci gaba da wannan sana'a. Lalle kai ina ganin kamar ni da kaina na shiga aikin ma na tun kamar tun année 1988 hakan ga.
Shekara ta 1988.
Wala, shekara ta 1988 na shiga aikin, na fara koya aiki na auto école. To hakan daga nan tun lokacin nan kuma sai zama muna sana'a ce kuma muka ci gaba da ita har bisa yanzu, kuma mun ci gaba da yin sana'a insha Allah. To lalle mun zaɓi suna na Hamdallah Auto École. Hamdallah cikin kalmar Hausa kamar an gode ma Allah, ko kuma ana cewa kalmar Larabci inda ake cewa alhamdulillah. To lalle ita sana'a duk inda za ka yin ta, ka san sai ka yi tunani abubuwa da yawa. Sai an yi tunani abubuwa da yawa da tsarin nata da program, hatta shi sunan da ya kamata a ba wurin aiki, shi ma yana taimaka ma aiki ya ci gaba. Lalle mun zaɓi sunan ne saboda muna ganin kamar suna ne wanda ya zama suna na gari, wanda zai taimaka ma aikinmu ya ci gaba. Kamar alhamdulillah kenan, an gode ma Allah shi ne. To lalle ma'aikata ba a cewa lalle suna da dama, sun da sun ba 20 baya kenan, akwai ma'aikata sosai gaskiya. To lalle muna da wurare kamar cikin région ɗin Tillabéri muna da kamar nan Kwalo, cikin wajen Tawa muna da Madawa kenan. Yawanci dai en tout cas dai nan ne muka hi ba da ƙarhi cikin garin Yamai, inda muke da wurare unguwa-unguwa saboda kusanci da masu abokan hulɗa da mu, kamar cewa client namu. To lalle shi aiki namu na nan, kamar su wurin aiki na auto école, mahi yawanci kamar makaranta ce, mafi yawanci an yi samun yara matasa hakan ga. Tunda shi da kanshi permis ɗin za ka iya yin shi ne in ka kai shekara 20 ba biyu za ka iya, kake da hanyar ka yi shi. In ba ka kai waɗannan lokaci ba, ba ka da hanyar ka yi shi. To lalle kuma mun hi samu kamar lokacin yadda yara suke hutun makaranta, lokacin gaskiya an hi samun yara da yawa, an hi samu su zo su yi, saboda lokacin nan yara suke da dama, lokacin da babu karatu na boko. To shi karatu ka san kowa akwai wanda yake ganiya, akwai wanda shi na gaugawan ganiya, akwai wanda kuma bai gaugawan ganiya. In ka dai ko akwai wanda yake ganiya, wanda yake ganiya bai wuce wata guda ya ƙare gaskiya. To lalle da permis akwai kala ta jan kwali, sai aka canza ta aka koma wani kati ƙarami. To lalle sabon tsari ne na duniya. Dama wancan jan kwali yawanci duk duniya ta hidda shi. Gaskiya duk duniya ta hidda shi. Mu da aka yi ma shiga tsari na Afirka nan, mu ƙasashe masu kashin kuɗi bai ɗai, da aka ce mu ƙasashe na UEMOA mu yi wannan tsari, mu Nijar muna na ƙarshe da muka shiga cikin wannan tsari. Don irin wancan kwali babba wanda ake ɗaga ɗan hoto ga takarda an wuce gare shi, babu shi ko ina. Kamar yanzu an ka ɗauka kamar yadda nake cewa kamar carte d'identité ne, yawanci in ka diba mutane na duniya duka yanzu carte d'identité wanda aka gare su ba wanda ake liƙa hoto ba ne, kamar ƙarami ne yanda shi aka yi wannan permis.
Lalle mu gare mu ci gaba ne, ya kawo sauƙi ƙwarai cikin abubuwa bisa tahiyar aiki namu, kamar irin tsari na da lokacin da ake yin jan kwalin nan. Lokacin jan kwalin nan ma da za a cewa gwamnati ta yi shi, sai ya zama ba za a yi shi a baka ba, sai ka yi ta jiran wani lokaci. Amma yanzu da aka sake tsari, aka samu ganin zamani na wanda duniya take aiki da shi ko ina, babu matsala. Duk inda aka ce ka samu permis ga yau, ga gobe in ka tai sai a baka shi kenan. To ka san shi duk abu na duniya ba a cewa babu ƙalubale ciki. Duka abu na duniya akwai ƙalubale. Akwai ana cin nasara wani bi kuma ba a cin nasara. Lalle mu lokacin da muka isko aikin, mun ga gaskiya abun yana da tsari sosai. Masu yin aikin da kansu suna da tsari sosai, cewa da magabatanmu. Gwamnati da kanta lokacin tana kula da aiki, tana hakewa bisa ga a yi shirme ciki. Saboda aiki ne wanda hukuma ta ƙasa take ba da izinin a yi shi. To lokacin ana hakewa sosai. Yanzu ƙalubalen da muke gani a ciki, an samu ɓata gari da yawa suka shigo cikin aiki suna ɓata aiki. Aiki, duk aiki da ka sa kanka, ana iya a ci nasara idan aka tsaya ka yi shi da gaskiya. Yau duk aiki na duniya da kake, in ka tsaya ka ce ka yi shi da gaskiya, za ka ci nasara. Lalle mun ci nasara da yawa bisa aiki, saboda duk abubuwan da muka mallaka, mun yi iyali, mun yi gidaje, mun yi abubuwa da yawa ciki, mun taimaka ma 'yan uwanmu cikin aiki. Saboda gaskiya ba a ci ba a ci, an ci nasara sosai. Saboda gaskiya cikin aikin ba abin da ba mu samu ba. Kenan kaga an ci nasara. Dama kuma ita sana'a da ake son ka koye ta saboda ya zama ka taimaka ma wani, ka ɗauki nauyin kanka, ka ɗauki nauyin ɗiyanka, ka ɗauki nauyin iyalinka, ba matsala, ba sai ka zo ka yi tsuguna wani ba ka taimaka ma ba. To hanyoyi kamar yadda gaya ma, in mutum ka zo koyi mota, ya kamata a ce shi mutum wanda zai koyi mota zama ya mallaki, yana da hankalin kanshi. Kamar yadda ce ma kuma ai kuma doka ta ba da sai wanda yake iya ya wuce shekara 22 ne zai iya yi. Kenan idan ka cika waɗanga sharuɗa, ka mallaki hankalin kanka, waɗanga shekaru da gwamnati ta sa ta ce sai kana da su za ka yin permis, ka cika su, kaga babu ne, ka cika sharuɗa kenan na ka nemi permis, ka nemi driver license. To lalle alaƙar mu da gwamnati ba matsala, saboda yawanci muna da ƙungiya tamu, wanda idan muka ga wani abu muna kusanta su gwamnati, muna ce musu muna son mu gane su, mu tattauna bisa wata matsala da muka gani, su ma suna zuwa su saurare mu. Gaskiya babu matsala sosai. In muka akwai matsala muna cewa muna son mu zo, suna gaskiya sun dama sun ce mana ƙofofin su kullum suna buɗe. Idan muka ga akwai wata matsala kuma da wani abu nan, sai mu zo mu gane su a tattauna a san yadda za a yi. Babu matsala bisa wannan. Abincin da ya burge ni ko? To lalle kai abincin da ya burge ni shine abinci namu na gida na gargajiya. Gaskiya shine, bai wani ciye-ciye hakan ga bai dame ni ba gaskiya. Ba matsala abin sha gaskiya muna shan abubuwa kamar na zamani, ban ba a hayi musu kamar kayan zaƙi, wani sucrerie, to shikenan.
Wanda kai ka hi so?
Eh?
Wanda ka hi so cikin abinci?
Abin da na yi son hura kawai, shikenan. To, mun kira dai gare mu wanda aka gare mu ga lalle ga jama'a wanda bisa irin masu hawa motuna ko motoci, yana da kyau lalle akwai ƙa'idodi da aka yi na hanya a dokoki. Kenan yana da kyau kamin ka riƙa ka ɗauki wani moto kana hawa ko mota, ya zama ka zo ka yi, ka shiga waɗannan kamar makarantu na koyon tuƙin mota da ake cema auto école, ka san dokoki na hanya, ka samu wannan permis yana da kyau. Maimakon yadda muke gani mutane su tai su sai abin hawa su zo suna hawa bisa hanya, ba su san dokoki ba, suna kawo hatsari bisa hanya gaskiya.